Rashin sanya hoton Kashim Shettima a taron masu ruwa da tsakin APC na Arewa maso Gabas ya sake tayar da ƙura. Kakakin Majalisar Dokokin Jihar Borno, Right Honorable Abdulkarim Lawan, ya nuna ɓacin ransa a wurin taron wanda ya gudana a Maiduguri. Mahalarta taron sun amince da maganganun da kakakin majalisar ya yi, wanda ya ce masu shirya taron ba su yi adalci ba. Rikicin APC a Arewa maso gabashin Najeriya na neman dawowa kan ƙoƙarin raba shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da mataimakinsa Sanata Kashim Shettima. Rahotannin sun nuna cewa rashin sanya hoton Kashim Shettima a babbar banar da ke kunshe da manyan jagororin APC a shiyar ya harzuka wasu mahalarta taron APC a jihar Borno. Majiyarmu ta rahoto cewa kakakin majalisar dokokin jihar Borno, Right Honorable Abdulkarim Lawan, ya nuna rashin amincewarsa kan rashin ganin hoton Sanata Kashim Shettima a cikin babbar banar bana a taron APC. Babbar banar dai yana ɗauke da hotunan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, gwamnonin APC guda biyar na Arewa maso gabas da kuma mai bada shawara kan shari'a na jam'iyyar. Kakakin majalisar ya bayyana cewa rashin adalci ne masu shirya taron su buga banar ba tare da hoton mataimakin shugaban ƙasa ba, musamman ganin cewa ana gudanar da taron ne a garin da ya fito. Haka kuma ya tuna cewa irin wannan rashin sanya hoto ne ya janyo ruɗanin da ya dagula taron APC a jihar Gombe a shekarar da ta gabata. Honorable Abdulkarim ya ce wannan shine abin da ya janyo tarzoma a Gombe, kuma gashi yana sake faruwa a nan Borno. Ban san manufar masu shirya taron ba, amma hakan bai dace ba. Ta yaya masu shirya taro za su cire hoton mataimakin shugaban ƙasa mai ci wanda ɗan jihar Borno ne kuma ɗan shiyar arewa maso gabas? Jama'ar da ke wurin sun mara wa ƙorafin nasa baya, inda suka amsa da tafi mai ƙarfi don nuna rashin amincewa da cire hoton Shettima. A yayin taron, gwamnoni da masu ruwa da tsaki na APC sun taru a Maiduguri, babban birnin jihar Borno, domin taron jin ra'ayin jama'a na shiyar arewa maso gabas kan gyaran kundin tsarin mulkin jam'iyyar. Wannan taro dai yana ɗaya daga cikin jerin tarukan da APC ke gudanarwa a shiyoyin ƙasar nan don tattauna batutuwan da suka shafi tsarin mulkin jam'iyyar da kuma shirin babban zaɓen shekarar 2027 da ake tunkara. Abbas Yakubu Yaura, Dimokuraɗiyya TV.